Masu kallon mu da bibiyan mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin filin namu mai taken Adon Gari. Kamar da yadda masu kallo suka sani, filin Adon Gari fili ne wanda yake zuwa muna a kowane mako, inda filin namu yake tattauna abubuwan da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Filin namu yana tattauna abubuwan da ya shafi tarbiyya, tsafta, zamantakewar aure, biyayyar iyaye da ma abubuwan da suka shafi rayuwar mu da yau da kullum. A yau ma filin namu ya sake lalubowa ya zaɓo mana sabon maudu'i da za mu tattauna a yanzu, shine illar harshe. Za mu tattauna akan illar harshe da kuma hanyoyi da mutum zai bi don ganin cewa ya yi amfani da harshen shi inda zai aikata aikin alkhairi ya kuma guje ma aikata saɓon Ubangiji. Domin jin yadda wannan tattaunawa tamu za ta kasance, ku kasance tare da ni Jamila Muhammad Tarabe. Tare da ni akwai manya-manyan bakin nawa. Ina tare da Malama Amina Yakasai da kuma Malama Halima, sai kuma Malama Amina Kabir. Masu kallo, kada ku manta da shirin namu yana zuwa kai tsaye ne. Za ku iya neman mu a lambobin wayan mu don ba da shawarwari ko kuma musharaka a cikin wannan maudu'i namu. Ku kasance tare da mu don ganin yadda wannan tattaunawa tamu za ta kasance da bakin namu a yanzu. Baki na, ina muku barka da zuwa. To masu kallo na, ko in ce masu kallon mu baki ɗaya, ina fatar cewa za ku tsaya gab da akwatin talabijin ɗinku don ganin gudunmawa da wannan manya-manyan baki namu na wannan sati suka zo muna. Ba tare da ɓatan lokaci ba, za mu shiga kai tsaye a cikin shirin namu. Malama Amina, ina ga da ke zan fara. Da na san masu kallo suna nan sun tsaya suna jira su ji shin me kika zo musu da shi. Kafin mu shiga kai tsaye, mun ma masu kallo bayani cewa za mu tattauna akan abin da ya shafi illar harshe. Ko me za ki iya muna tsokaci akan abin da ya shafi menene harshe?
To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Zan fara bayani akan harshe. Wato ainihin shi harshe wata tsoka ce da take cikin baki, sannan tana da ayyuka kala-kala kamar tattauna magana, tana haɗa kalamai kafin a fara magana, sannan tana taimakawa wajen cin abinci, ta tura abinci zuwa maƙogwaro.
Ɗanɗano dai za mu ce, dan shi ne mutane suka sani, ɗanɗano na abinci.
Da ɗanɗano. Sannan shi harshe ma dai yana kala, ya danganta da yanayin mutum. Aƙalla yana da tsawo kamar santimita 10 ko kuma inci 3 da wani abu haka.
Masha Allah.
Sai kuma yana da ya bambanta daban-daban da yadda halittar mutum yake.
daban-daban dai, kowa da irin nashi. Haka ne sosai.
Sannan shi wata tsoka ce mai hikima da Allah ya halicce ta domin tattauna magana.
Haka ne. To Malama Amina, mun gode da wannan jawabi da kika mana akan abubuwan da suka shafi harshe shi kanshi. Malama Halima, ko me zaki yi mana ƙari akan abin da ya shafi harshe?
To, abin da dai zan iya cewa, shi harshen nan yana da ɓarika daban-daban. Akwai ɓarin da zaka ji zaƙi, akwai inda zaka ji ɗaci, akwai ɓarin da zaka ji tsami da dai bauri da sauransu.
Haka ne sosai. To Malama Halima, mun gode. Malama Amina Kabir, zan dawo gare ki mu ji me zaki iya ƙara mana akan abin da ya shafi harshe.
To dai duk abubuwan dai da zan faɗa, 'yar uwa dai ta riga ta faɗa. Shi dai yadda ta ce, harshe tsoka ne wanda yake da amfanoni da yawa ga ɗan adam.
Haka ne.
Wurin magana, ɗanɗanon abinci da sauran dai muhimman abubuwa.
Abubuwa. To Malama Amina, mun gode. Masu kallo, kada ku manta da shirin namu yana zuwa muku a kai tsaye ne. Za ku iya neman mu a lambobin wayan mu ko kuma shafukan mu na yanar gizo don ba da gudunmawa da kuma musharaka a cikin wannan maudu'i da muke tattaunawa a yanzu. To Malama Amina, zan dawo gare ki, za mu shiga kacokan cikin shirin namu inda muke magana akan cewa za mu tattauna akan illar harshe. Shi wannan harshen, muna ta faɗin harshe harshe, kowa ya san dai kowa yana da harshe, shin menene illarsa?
To shi dai harshe yana da illoli kala-kala. Akwai yana da wannan mai kyau, sannan akwai kuma Mara kyau.
mara kyau.
To illolin harshe, ana so mutum ya kiyaye harshen shi daga furta abu mara kyau, Munanan kalamai.
munanan kalamai.
Sannan Mutum ya dinga tsayawa yana tunani kafin harshen shi ya furta maganan nan.
Haka ne. To kamar in muka ce mun ce mutum zai kiyaye harshen shi ta ɓangaren furta abubuwa da ta ɓangaren furta kalamai da zai kula da shi. To ta ɓangaren kamar kyautata ma maƙota ko kuma dai abin da ya shafi 'yan uwa haka. Shin mutum zai iya amfani da harshen shi ne don ganin cewa ya kare wannan haƙƙin da ke tsakanin shi da 'yan uwan shi?
Eh, wannan haka ne. Mutum zai kiyaye harshen shi ta hanyar da zai furta musu maganganu masu daɗi da zai sanya su farin ciki, sannan ya dinga zai faranta musu rai da harshen shi.
Za mu iya cewa kenan dai ɗan adam zai iya amfani da harshen shi wurin aikata alkhairi ko kuma akasin haka.
Haka.
To Malama Amina, mun gode. Malama Halima, zan sake dawowa gare ki. Kin ji yadda Malama Amina ta yi bayani akan cewa harshe, mutum zai iya amfani da harshe wurin aikata aikin alkhairi da kuma aikata akasin haka. Shin ba wa'annan abubuwan akwai amfani ko kuma illa da harshe yake da shi?
Eh, yana da illoli da dama.
To kamar me da me kenan?
Kamar akwai wani hadisi da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake cewa yanzu bana ba ku labari ba daga manya-manyan zunubai? Sai ke cewa shirka, sai ya ce da saɓawa iyaye. Lokacin yana zaune, sai da ya zo kan wannan batu sai ya tashi tsaye, sai yake cewa da shaidar zur. Sai da ya daɗe yana maimaita kalmar, yana ta maimaita har sai da sahabbai suka ce kamar ya yi shiru.
Kenan dai za mu iya cewa harshe dai yana cikin manya-manyan gaba na jikin ɗan adam da yake amfani da shi wurin aikata munanan ayyuka.
Eh, yana daga cikin manyan gaɓoɓi da zaka iya, ya danganta da yadda zaka kula da harshenka da yadda zaka faɗi magana, ka kare bakinka daga faɗin abin da ba shi da amfani, da su wajen su ba'a, su wani su annamimanci, duka ta harshe ne ake yin su.
Sarrafa shi. Haka ne.
So ya kamata ka kare kanka daga irin waɗannan abubuwan.
To Malama Halima, mun gode. Malama Amina, ko me zaki yi mana ƙari akan illolin harshe?
To, eh, zan iya ɗan ƙara dai abu a illolin, kaɗan daga cikin dai illolin harshe shine mummunan zance, za ka iya faɗan shaidar ƙarya, yadda ce dai da annamimanci.
Haka ne. Haka ne.
Sannan ka bayan haka ma za ka iya
Duk dai wani aiki wanda bai da kyau, za mu iya cewa kusan harshe shine yake taimakawa wurin aikata wannan abu.
Bai da kyau. Tabbas haka ne.
To Malama Amina, mun gode. Masu kallon mu, da fatar da kuna bibiyan shirin mu, kada ku manta wannan shiri yana zuwa muku a kai tsaye ne. Za ku iya neman mu a layukan wayan mu domin ba da shawarwari ko kuma ba da gudunmawa a cikin wannan shiri da muke tattaunawa a yanzu. Kada ku manta bakin namu suna tattauna mana ne akan illolin da yake tattare da harshe. To Malama Amina dai na sake dawowa gare ki. Mun yi magana akan illolin da suke tattare da harshe ko kuma yadda ɗan adam zai sarrafa harshen shi, inda zai sarrafa shi ta hanya mai kyau ko kuma hanya mara kyau. To kamar ta hanyoyi mai kyau, ta ya ɗan adam zai sarrafa harshen shi?
To za ka sarrafa harshenka ta hanyoyi mai kyau kamar ta wajen ambaton Allah, za ka yi su zikiri, su istighfari da salatin Annabi, duk za ka aikata da harshenka, sannan da furta kyawawan kalamai ga 'yan uwanka da abokanai da kowa dai da kake tare da shi, ka dinga furta kyawawan kalamai A gare su.
Kalamai a gare su.
Sannan ka rage zance mara amfani.
Haka ne.
Duk haka za ka yi amfani da shi wajen
ganin cewa ka kara harshen ka, sannan kuma ka aikata ayyuka na
ayyuka na gari.
To Malama Amina, mun gode. Malama Halima dai na sake dawowa wurinki. Muna magana kan cewa harshe yana da hanyoyi ko kuma harshe yana da ɓangare na ɓangare mai kyau inda mutum zai amfani da shi ya gabatar da ayyuka na gari da kuma inda zai amfani da shi ya gabatar da munanan ayyuka. To kamar kaɗan daga cikin ayyuka na gari da mutum zai amfani da harshe don ganin ya aikata su, kamar da me da me kike ganin mutum zai iya yi?
Zai iya aiki da umarni da kyakkyawan aiki, ya kuma yi hani ga aikata mummunan aiki.
Haka ne.
Kuma zai iya magana akan zamantakewarka da mutane, yadda za ka faɗi magana mai daɗi su ji, kuma ka dinga barin ka dinga tunanin magana kafin ka faɗe ta, saboda baka san me za ka gaya wa mutum ba, ko zai iya samun matsala, ko da maƙotanka dai ka san yadda za ka yi musu magana.
Haka ne. To Malama Halima, mun gode. Malama Amina, ko me zaki ƙara mana?
To dai abubuwan da zan ƙara ba su da yawa. Bayan ɗan abubuwan da suka ce, ba za ka karatun Kur'ani, daga nan za ka salatin Annabi, sai dai
Abubuwa dai da suka shafi ibada mutum gaba ɗaya za mu iya cewa zai yi amfani da harshe ya ga ya aikata su.
Ibadan mutum cewa haka ne. Wajen yinsa.
To Malama Amina Kabir, mun gode, za mu dawo wurin Amina ya kasai.
Haka.
To Malama Amina, mun yi magana akan harshe, inda muke cewa harshe akwai gefen da mutum zai amfani da shi aikata alkhairi, sannan kuma akwai gefen da zai aikata a akasin haka. To kamar za mu iya cewa harshe, nau'ukan ayyukan da harshe yake yi kamar me da me kenan?
To, bayan furta kalamai, harshe akwai aikin shi na ɗanɗanon abinci kamar yadda muka faɗa da farko. Wato shi harshe yana da wani waje da ake kira taste buds, wanda daga nan zaka ji ɗanɗanon abinci, kowanne da aikin shi, kowane ɗanɗano akwai nashi specific
aiki da yake
aikin da zai ɗanɗanon da zai ji.
Haka ne.
Sai kuma yana taimakawa, harshe yana taimakawa wajen jiƙa abinci da miyau saboda a samu sauƙin tafiya abincin.
Haka ne.
Sannan kuma yana tura abinci zuwa yayin haɗiya, yana taimakawa wajen tura abincin zuwa maƙogwaro.
Haka ne. To kenan za mu iya amfani dai da wannan kalamin mu ce ta ɓangaren lafiya ko kuma ta ɓangaren rayuwar ɗan adam.
Eh.
To Malama Amina, mun gode. Malama Halima dai na sake dawowa wurinki. Bayan ɗanɗanon abinci da kuma aikata alkhairi, akwai wani aiki da harshe yake aikatawa?
Eh, yana taimakawa wajen yin magana.
Haka ne.
Da tauna abinci, ka tauna shi, ka cakuɗa shi da miyau sannan ya tafi, kamar dai yadda 'yar uwata ta faɗa.
To Malama Halima, mun gode. Malama Amina, zan dawo kanki. Bayan karatu da kuma cin abinci da kuma aikata alkhairi da harshe yake yi, bayan shi akwai wani amfani da yake yi a ɗan adam? Zan da ya katse ki Malama Amina kafin mu shiga kai tsaye cikin tambayar naki ina ka. Masu kallon mu, da fatar kuna bibiyan wannan shiri namu, za mu tafi hutun rabin lokaci. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, idan mun dawo za ku ga yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar ba ku nisa da akwatin talabijin ɗinku ba don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa za ta kasance.
Malama Amina, mun tafi hutun rabin lokaci, kina mana bayani akan ayyukan da harshe yake yi, inda muka yi magana kan cewa harshe cikin ayyukan da yake yi yana taimakawa wurin cin abinci, wurin karatu da kuma wurin magana. Me kike da shi da zaki kara mana akan wannan?
To dai abin da zan ƙara dai bayani a kai shine shi illar harshen dai. Ala misali yanzu mata dai su matsalar tafi yawa gare su, saboda ba a san ba halin mata ne yawanci, ba halin maza ba.
Haka ne.
Kamar yanzu mata masu yawan shiga maƙota.
Sosai.
Ala misali yanzu ta tashi tsakanin dai ana dai zaune dai a layi dai haka. In wata ta shiga wannan gida, ta shiga wannan, yauwa, mata.
Shiga dai da fice da ake yi tsakanin mata.
In ta shiga wannan gidan ta ɗebi labarin wannan gidan ta kai shi wannan gidan, ta ɗebi labarin wannan gidan ta kai shi dai wannan gidan.
Haka ne.
To duk dai wannan abubuwan da take kuma hakan da take yi zai iya jawo wa matsaloli a zamantakewar ta unguwa.
A tsakaninta da zamantakewarta. Za mu iya amfani da wannan kenan mu ce shiga da fice da mata suke yi ko kuma tsegumi da suke yi yana ɗaya daga cikin hanyoyi da suke bi don ganin cewa sun saba ma Allah, sannan kuma suna amfani da harshen su wurin aikata ba daidai ba.
Eh, sosai gaskiya, saboda wannan abun ba inda ba zai iya kai mutum ba ma, har ga wuta.
Haka ne sosai.
Tunda ba ƙaramin abu ba ne ba gulma, munafurci, zancen wani, ba abin da ba a tattaunawa.
Haka ne sosai. Kenan dai za mu iya cewa dai harshen nan dai da mutane suke gani ƙaramin abu da Allah ya halitta, mutum zai iya amfani da shi don ganin cewa ya shiga ya nemi aljanna shi ko kuma ya shiga wuta.
Shiga wuta sosai ma sosai.
To Malama Amina, mun gode. Malama Amina, zan sake dawowa wurinki. Shin kamar yadda Malama Amina Kabir ta muna tsokaci kan cewa mata suna amfani da harshe ganin cewa sun cutata ma maƙotansu ta wurin gulma da tsegumi da suke yi, wanda hakan shi zai sa su saba ma Allah, sannan kuma su ƙara ma kansu nauyi na zunubai, wanda a ƙarshe dai wannan harshen sun yi amfani da shi ya koma ya cutar da su. Me za ki yi mana ƙari akan haka?
To, zan iya cewa dai shi wannan harshen da mutane suke ganin shi kamar ba wani abu ba ne ba, ɗan kamar wata 'yar ƙaramar tsoka ce. Tana da zai iya ja mutum ga aljanna, sannan zai iya kai mutum ga wuta.
Haka ne.
So ya kamata mutane a san yadda ake a kula, a dinga sanin yadda ake furta magana.
Sosai.
Saboda shi wannan harshe ba abun wasa ba ne ba. Kamar yanzu yanda duniyan nan take, especially mata suna amfani da harshen nan nasu, suna za su yi ta gulman mutane, a ɗauki zancen wannan a kai wa wancan, shi ma daga nan ya ɗauki nashi ya ƙara akan wanda aka bashi, ya shi ma ya ƙara gaba kowa haka.
Aka faɗa mishi. Kowa dai wanda ya ƙara gishiri wannan zai ƙara baki. Kowa zai ƙara ma nashi ɗanɗano ne ganin cewa ya samu shiga.
Kowa ya ƙara ɗanɗano, ganin cewa shi ya faɗi labari wanda ya fi daɗi.
Haka ne sosai.
Kuma duk da harshe ake aikata wannan abun. To ya kamata gaskiya mata mu kiyaye wannan abun, mu rage gulmace-gulmace.
Haka ne sosai. To Malama Amina, mun gode. Malama Halima, zan dawo gare ki. Me za ki yi mana ƙari akan haka?
To ni dai tsokacin da nake son na yi dai akan social media ɗin nan ne da yanzu aka dage akan shi, wanda zai iya halakar da mutum.
Sosai.
Kamar yanzu za ka ga hoton mutum kawai sai ka ɗauka ka ce waccan kaza ce, waccan ta karuwa ce ko wani abu dai da dai baka da hujja a kan shi, baka sani ba.
Haka ne.
Ka yi wa mutum ƙazafi kenan, kuma ƙazafi laifi ne mai girma a musulunci. Ko ka ce wancan mazinaci ne, ka dai ta yin gulma, ku yi ta gulma dai ba ku da aiki, sai ku shiga can ku yi gulman wance, ku shiga can ku yi gulman wance. Aikin ku kenan. Maimakon ku zauna ku yi zikiri ko wani abu, sai ku yi ta shige-shige kuna faɗan abin da ba shi ne ba.
To dai za mu iya cewa dai duka wannan illoli ne da harshe, ko kuma in ce da mata ko mutane suke amfani da shi don ganin cewa suna amfani da harshen su ganin sun saba ma Allah da kuma umarninsa.
To Malama Halima, mun gode. Malama Amina, ko bayan wannan kina da abin da zaki iya kara mana akan haka?
To, ba dai.
Ko za mu iya ɗauka mu ce ta ɓangaren har muna ta magana kan cewa illoli illoli ta ɓangaren amfani, kamar ta ɓangaren ibada ko ta ɓangaren zumunci ko ta ɓangaren kyautatawa. Shin kina ganin mutum zai iya amfani da harshen shi ganin cewa ya kyautata ma ɗan uwansa?
Sosai ma. Shi kin ga yanzu dai kamar yadda kika ce zancen zumuncin. Yanzu tunda ma yanzu zamani ya canja, kawai ba sai ga 'yan waya nan in ka ɗauka kawai za ka iya kiran kowane ɗan uwanka ku gaggaisa dai ma, ba ma sai ka taka Haka je can ba.
Ka sada zumunci da shi.
Kin ga kuma zumunci yana da matuƙar muhimmanci a musulunci.
Muhimmanci. Haka ne.
To bayan nan kuma sai sauran dai abin nan ayyukan alheri, su salati dai da istighfar da dai muka ba faɗa ɗazu.
Alkhairi. To idan muka diba ta ɓangaren tarbiyyar yara ko kuma haƙƙi na mai gida, kina ganin cewa mace za ta iya amfani da harshenta don ganin cewa ta kyautata mai gidanta ko kuma ta yi amfani da shi wurin tarbiyyar yaranta?
Eh, gaskiya kin ga yanzu a zamantakewar ma dai ta gida, mata ana yawan matsaloli suna yawan faruwa sosai saboda magana, ba iya mata ba iya magana ba, a san me za a ce wa miji ba.
Faruwa. Haka ne sosai.
Ana ta faɗakarwa kawai in za ka yi wa miji magana ɗan karya harshe ka yi magana, ka san dai abin da za ka ce, magana mai daɗi dai.
Haka ne sosai.
To matsaloli da yawa suna faruwa ma idan baka san yadda za ka iya maganan nan ba.
Za ka yi magana. To za mu iya cewa kenan rashin iya magana da mata suke yana da tasiri wurin yawan mace-macen aure da yake faruwa?
Sosai ma, sosai.
To kama ta wane ɓangare?
To
Ko kuma dai za mu iya cewa dai rashin maganan da ba su iya ba shi yake taimakawa ga baki ɗaya ta kowane ɓangare wurin ganin cewa ya taimaka wurin mutuwar wannan auren.
Eh, sosai, saboda wani lokacin ma akwai abin da bai kamata ka faɗa ba, ko kuma in za ka faɗa ka tauna shi kafin ka furta shi.
Ka fitar da shi. Haka ne.
To lokaci kawai maganar sai ta zo haka, to wannan abin da ka furta zai iya jawowa rai ya ɓaci har a zo a yi abin an da na sani abin da bai dace ba.
Haka ne. Wanda za mu iya cewa hakan zai taimaka miji ya ga kamar reni ne ko sauran abubuwan da suka shafi haka.
Yau sosai. Haka ne gaskiya.
To Malama Amina, mun gode. Masu kallon mu dai, kada ku manta wannan shiri yana zuwa muku kai tsaye ne. Kada ku manta za ku iya neman mu a layukan wayan mu ko kuma a shafukan mu na yanar gizo don ganin wannan shirye-shirye namu da tofa albarkacin bakin ku. Ku kasance ta da mu don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance da bakin namu. Malama Amina, na sake dawo a gare ki. Mun yi muna ta magana kan cewa illolin harshe, illolin harshe. To kamar yanzu irin a mata da muke cewa wurin taro haka ko kuma wurin biki, irin maganganu haka da mutane suke fitarwa. To za mu iya cewa kenan duk irin taro ko kuma wani zamantakewa na gida haka, haƙƙin 'yan uwa, haƙƙin juna, mutum zai iya amfani da shi wurin, zai iya amfani da harshen shi wurin aikata abin alkhairi ko kuma aikata abin sharri. To kamar in muka diba ta ɓangaren yara, kamar dai yadda muka faɗa, kina ganin cewa mace za ta iya amfani da harshen ta da ganin ta yi tarbiyyar yaranta?
Eh, da harshe za ka iya tarbiyyar yaranka. Ka guji faɗa musu munanan kalamai. Ka guji yin magana wacce ba ta da kyau a gaban 'ya'yanka. Wannan ta haka zai taimaka wajen tarbiyyantar da 'ya'yanka.
Haka ne.
Sannan duk abin da za ka furta, ka tabbata ka furta kalamai masu kyau, musamman a gaban yara.
Haka ne.
Ka dinga kula da duk wani kalamai da za ka faɗa, saboda su yara ƙwaƙwalwarsu tana ɗaukan duk abin da aka yi a gabansu. So ya kamata mata mu dinga kula da abin da za mu faɗa, kamar maybe babansu ya yi maka wani abu, sai ka ji haushin shi, bai kamata ka dinga furta kalamai marasa kyau a gaban 'ya'yan ba.
Haka ne. Kalamai ko Haka ne.
Kuma ma za mu iya lura da cewa yara na yanzu, lura da ci gaba da aka samu da wayo da suke tashi da shi, kusan duk faɗa da ake tsakanin iyaye, kusan sai mu ce ko kuma wani tashi hankali da wani zage-zage da suke koya, duk suna koya ne ta gefen iyayensu.
Eh, gaskiya in iyaye suna wa'yan zage-zage a gaban 'ya'yansu ko wani faɗa, duk yaran za su koya ne a wajensu.
Koya.
Sannan kuma yanzu yanda zamani ya canza, yaro ya fita ya ji wani yana furta wani kalma mummuna, shi ma yaro sai ya ɗauka, sai ya zo ya fara furtawa.
Kalamai.
Ita kuma uwa ya kamata a ce in ta ji ɗanta yana wani furta wasu kalamai munana, ta dinga hana shi.
Haka ne.
Amma wasu iyayen saboda ba su da kula, sai ba za su tsaya su lura da me 'ya'yansu suke furtawa ba, balle su hana su, har sai abin ya zo ya zama musu jiki, sun zo suna furta wannan kalaman, sai kuma a zo a fara ƙoƙarin hana su, bayan ba za a iya hana su ba lokacin kuma an riga an makara.
Haka ne. Ya zama musu jiki. Haka ne.
Sai kuma social media ma dai still yana wajen taimakawa wajen gurɓata tarbiyyar yaran su ma, ta hanyar da za su je su ga wani abu shi ma dai mara kyau ko haka mara kyau, su ɗauka shi ma daga nan.
Taimakawa wurin.
Saboda haka iyaye dai a dinga kula. Sannan kuma dai ta social media ɗin nan ma dai wasu lokutan za su iya ganin abu masu kyau dai. Ba za a ce dai gaba ɗaya 100% dai social media ɓata tarbiyya take.
Haka ne. Haka ne. Kamar da yadda muka ce harshe yana da gefe mai kyau, sannan kuma yana da gefe mara kyau, shi ma yana da nashi.
Kuma yana da gefe mara kyau, duk shi ma to yana da haka. Sai dai kawai dai a dinga lura da irin kalaman da yara suke furtawa, da kuma su iyayen ma a gaban 'ya'yansu me suke furtawa.
Da iyaye za su faɗa. Haka ne.
Sannan me kuma uwa take faɗawa mijinta a gaban 'ya'yanta, da ba ma 'ya'ya ba dai kawai, a gaban mutane dai gaba ɗaya. Ya kamata ki dinga kiyaye harshenki, ki dinga faɗan kalamai masu kyau gare shi.
Haka ne.
Ko da a ce kun samu saɓani, bai kamata ki zo kina amfani da bakinki kina faɗan kalaman ɓatanci a gare shi ba.
Haka ne sosai. To Malama Amina, mun gode da wannan dogon bayani da kika mana game da tarbiyyar yara, inda iyaye ya kamata a ce sun lura da abubuwan da suke faɗa don ganin cewa yaransu sun tashi da tarbiyya. Ganin kuma yaran nasu ba su yi koyi da hanyoyin da suke bi don ganin sun cutata ba. Sannan kuma su yi amfani da harshen su wurin aikata alkhairi, su guji aikata munanan ayyuka saboda yaransu da kuma tarbiyyarsu. To Malama Halima, zan dawo gare ki. Mun yi magana kan cewa uwa za ta iya taimakawa wurin ɓata tarbiyyar yaranta ta hanyar harshenta, abin da take faɗa. To ta ɓangaren iyaye maza fa, lura da cewa ba sa zama gida, shin kina ganin wace hanya ya kamata iyaye maza su yi amfani da harshen su don ganin cewa sun taimaka ma yaransu wurin ganin sun samu kyakkyawar tarbiyya?
To, kamar dai yadda ake cewa duk dai abin da ka tashi ka gani a gidanku ake yi, kai ma haka za ka tashi kana yi.
Haka ne.
In kamar uba ya saba da kullum cikin yi wa mamansu faɗa yake yi, to su ma haka za su taso. So kawai mutum ya guji yi wa matar shi faɗa a gaban yara, ko in ta mishi wani abu kar ya magana a gabansu. Ya so in daga baya in sun keɓe daga baya sai ya gaya mata.
Haka ne.
Da kuma in kamar sun yi wani laifi babba, ta dai uwar ta dinga ta gaya babansu, saboda maybe za su fi jin tsoron shi akan uwarsu.
Haka ne. To Malama Halima, mun gode. Malama Amina, me zaki kara mana akan haka?
To dai abu ɗaya nake so na ƙara a kai shine wajen tarbiyyar uwa, wajen tarbiyyar 'ya'yanta, tana sai tana in tana so ta yi, tana faɗan maganganu wanda ba su dace ba.
Haka ne.
Kamar ta tsinuwa, la'anta haka dai. Ta ana yaro yana abu kaɗan sai ta ce kaza, wane kaza, wane kaza. To ina so in kira ga iyaye da in za mutum ta san yadda za ta yi magana za ta gaya musu, saboda wannan tsinuwar da duk ma abin da za ta ce zai zo daga baya, abun ba shi kaɗai zai shafa ba, har ita duka a zo ana da na sani, wanda kuma ya lokaci ya riga ya ƙure.
Ta san da yadda za ta yi amfani da harshenta, ta san magana da za ta faɗa ma yara. Haka ne sosai. To Malama Amina, mun gode. Malama Amina, ya sai zan sake dawowa gare ki. To kamar mun yi magana kan ɓangaren yara, kamar su to yara wani haƙƙi ne ko kuma wace hanya ce ya kamata su bi don ganin cewa sun yi amfani da harshen su ganin sun kyautata ma iyayensu?
To yara za su yi amfani da harshen su wajen kyautatawa iyayensu. Su ma dai ana so su dinga furta kalamai masu daɗi ga iyayensu.
To Malama Amina, ban katse numfashinki ba. Masu kallon mu, da fatar kuna bibiyan shirin mu, za mu je hutun rabin lokaci. Ku kasance kusa da akwatin talabijin ɗinku, idan mun dawo za ku ga yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar ba ku yi nisa da akwatin talabijin ɗin ku ba don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance. Malama Amina, mun tafi hutun rabin lokaci kina mana bayani kan hanyoyin da ya kamata a ce yara sun yi amfani da harshen su don ganin cewa sun kyautata ma iyayensu.
Yawwa. To shi dai yaro ya dinga furta kalamai masu daɗi ga iyayen shi, saboda ya yi amfani da harshen shi ya dinga furta kalamai, saboda yin haka zai sa su ma su dinga jin daɗi suna shi wa 'ya'yansu albarka.
Haka ne.
Sannan su guji ɓata wa iyayensu rai ta hanyar ko irin koyan su zage-zage ko dai wani abu dai mara kyau da za su yi amfani da harshen su suna furtawa, su kula. Sannan su dinga kyautata wa 'yan uwansu da ƙannansu da yayyinsu ta hanyar su ma dai a dinga furta musu kalamai masu kyau. Hakan zai sa iyaye su dinga jin daɗi.
Kuma za mu iya cewa dai hakan ne zai taimaka don ganin sun samu albarka a rayuwarsu.
Eh, haka ne.
To kin ga za mu iya cewa ko ta nan dai mutum ya yi amfani da harshen shi ya kyautata ma iyalin shi baki ɗaya, ya kyautata ma iyayen shi, ƙannan shi da yannan shi, wanda hakan zai iya sa ya samu ci gaba a rayuwar shi. To Malama Amina, mun gode. Malama Halima, na sake dawowa kanki. To idan muka diba ta ɓangaren ƙawaye ko kuma ta ɓangaren maza, za mu iya cewa abokai. Shin kina ganin cewa ƙawaye ko kuma abokai maza za su iya taimaka ma mutum don ganin cewa ya aikata sabo da harshen shi ko kuma ya aikata abin kirki?
Eh, ƙawayen ma ai kala-kala ne. Akwai nagari, akwai kuma wanda dai Ba ta gari, yawwa.
ba ta gari. Haka ne.
Yawwa, to dai ƙawaye nagari dai kuna zaman ku lafiya, amma akwai ƙawayen da za su zo da an yi abu ya faru ki buɗe baki ki gaya mata, ki ce an yi kaza, an yi kaza, wanda hakan ba shi da amfani, ba ma shi da kyau dai a taƙaice.
Za mu iya cewa dai kamar yadda Hausawa ke cewa kowace aminiya tana da aminiyarta.
Eh.
Za mu iya cewa dai abinda dai mata suke faɗa kamar ba shi da sirri ne.
Yawwa, kin gaya mata, ita kuma ta gaya wata, haka dai labari dai ya ta zagayawa. Ƙarshe sai dai ki ji labari a wani waje da baki sani ba.
Haka ne.
To.
To kenan dai za mu iya cewa ƙawaye ko kuma abokai maza za su iya taimakawa don ganin cewa mutum ya yi amfani da harshen shi ta hanya ta gari ko kuma ya yi amfani da ita ta hanya ɓata gari.
Eh.
To Malama Halima, mun gode. Malama Amina, me za ki ce kan me za ki yi mana ƙari akan haka?
To dai zancen dai ƙawayen dai, ana zaune dai tare yau da gobe.
Amma wani su lokacin harshe yakan furta abin da mutum ba zai ji daɗi ba.
Haka ne.
Kamar ala misali yanzu, tunda kowa da yadda Allah ya halicce shi, kowa da yadda yake.
Haka ne.
To kamar a ce mutum click su uku ne, to a ce biyu ɗan kyawawa ne, ɗaya kusan dai fita da kyau.
Haka ne.
To sai su zo irin ana zaune ko dai a wasance dai abin nan a su dai faɗi abin game da halittarta.
Kalamai dai wanda bai da daɗi Haka ne.
To kin ga wannan zai ba za ta ji daɗi a zuciyarta ba.
Haka ne sosai.
Kuma gaskiya hakan ba shi da daɗi. Wani lokacin ana zaton kamar ba wani abun ba ne ba, ba a ɗauka wani abun ne.
Haka ne.
Amma gaskiya har cikin zuciya mutum wani lokacin baya jin daɗi.
Sosai. To kenan dai za mu iya cewa ƙawaye ko kuma harshe mutum zai iya amfani da shi don ganin ya kyautata ma ƙawayen shi ta faɗin zance mai daɗi ko kuma ya munana musu. To Malama Amina, mun gode.
Tabbas.
Masu kallon mu, kada dai ku manta wannan tattaunawa tana zuwa muku a kai tsaye ne. Za ku iya neman mu a layukan waya ko shafukan mu na yanar gizo don ba da gudunmawa a cikin wannan shirye-shirye da muke gabatar muku. Malama Amina, mun sake dawowa gare ki. Kamar yadda muke ta magana, akwai harshe kala-kala ne ko kuma mutane kala-kala ne. Kowa da yadda harshen shi yake. Wani zaki ga yana da abin nan, wani baya tauna magana haka zai faɗa, wani kuma sai ya yi tunani, wani baya tunani yake faɗanta. Shin kina ga irin wa'annan masu halayen, wace hanyoyi ne ya kamata su bi don ganin cewa sun yi amfani da harshen su don ganin sun aikata abubuwan alheri?
To dai na farko dai, wanda ba sa tattauna magana kafin su furta ta ko kuma su tsaya su yi tunani, ya kamata mutum kafin ya furta magana ya tsaya ya yi tunani, ya gwada maganar shi akan mizani na hankali, ya ga cewa wannan abun in na furta ga wance, shi wanda na furta wa kalaman nan zai ji daɗi ne ko kuma akasin haka.
Aiwa. Haka ne sosai.
So ya kamata mutane kafin mu furta magana mu dinga tsayawa muna tunani, muna ganin cewa ya kamata mu furta ko bai kamata ba. A tsaya, sannan a daina magana cikin fushi.
Haka ne.
In mutum ya ɓata maka rai, kar kai saurin mai da martani, ka tsaya kai tunani, ka bari hankalinka ya kwanta tukunna kafin ka mayar, saboda maybe wannan mayarwar taka a yayin da ka furta mishi kai kana cikin halin fushi, za ka furta mishi wani abu mara daɗi, shi kenan
Haka ne sosai. Lura da mun lura cewa mutum yana cikin fushi bai san abin da yake faɗa ba.
abin da yake faɗa ba. To shi kenan wannan furta abin da ka yi zai iya jawowa wata matsalar ta ƙara shiga.
Haka ne. Haka ne.
Maimakon a samu maslaha akan shi wannan matsalar da aka samu, sai a ga an ƙara birkita abin, ya ƙara lalacewa.
Haka ne.
So ya kamata mutane a tsaya a dinga gwada magana kafin a furta ta, a yi tunani sosai.
To kin ga nan ma za mu iya cewa dai ƙarin illar harshe ya sake fitowa. To Malama Amina, mun gode. Malama Halima, zan sake dawowa gare ki. Kamar yadda muke magana kan illolin harshe, hanyoyin da mutum zai bi aikata alkhairi da harshe da kuma hanyoyin da zai bi ganin cewa ya aikata akasin haka. Kina ganin cewa malamai akwai gudunmawa da za su iya taimakawa ɗalibansu ko kuma su taimaka ma 'ya'yansu don ganin cewa sun aikata abu na gari da wannan harshen da Allah ya halitta musu?
Eh, malamai za su iya koya wa mutum. Dama asali ya kamata a ce suna koya wa mutum yanda zai magana. Zai faɗa, zai koya wa yaro ko mutum dai ga shi abin da za ka faɗa mai kyau ne ko mara kyau.
Haka ne.
Sannan kuma in ma za ka faɗa, in ka furta mutum zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba. Amma ma abu dai mafi kyau, in ka san ka yi fushi ko wani abu ko za ka faɗi magana kana tunanin ba ta da kyau, zai fiye maka ka yi shiru. Kamar yadda Manzon Allah yake cewa "Falyaqul khairan aw liyasmut." Gwara in ka san maganar da za ka faɗa za ta sa wani a samu matsala tsakaninka da wani, gwara zai fiye maka gwara ka yi shiru kawai a bar ko ka bar magana a zuciyarka.
Kada ka Haka ne sosai. To Malama Halima, mun gode. Malama Amina, zan sake dawowa gare ki. Kamar yadda muka faɗa cewa malamai suna taimaka ma yara don ganin cewa sun aikata aikin alkhairi da harshe.
To akwai wasu hanyoyi da kike ganin ya kamata waɗannan malaman su bi don ganin cewa yaran da kaman ba sa amfani da harshen su wurin aikata aikin alkhairi? Shin akwai hanyoyin da ya kamata a ce su bi don ganin cewa waɗannan yaran sun dawo hanya suna aikata akasin haka?
Eh to, malamai dama tun farko ba karatu ma kawai ya kamata a ce suna koyarwa ba, har da tarbiyya.
Haka ne.
To hanya dai to mafi sauƙi dai ina ganin ita ce idan yaro ya faɗi abin da ba daidai ba, a san hukuncin da za a yi ɗauka game da akan abin da ya ce, ko kuma saboda dai yaro dai idan ya faɗi wani abu dai za a iya ɗauko a ce za a bashi kaza saboda ya yi daidai.
Ba daidai ba. Haka ne. Haka ne. Haka ne. To kenan dai za mu iya cewa malamai za su iya taimaka ma yara don ganin cewa sun yi amfani da harshen su tun suna ƙanana, sun san yadda za su fitar da magana, yadda za su yi fitar da ita ta kasance mai amfani, su kuma guje ma aikata munanan harshe da munanan ayyuka da wannan harshe ɗin.
Harshen.
To Malama Amina, mun gode. Zan sake dawowa wurin Amina Yakasai. Shi Malama Amina, wani irin shawarwari zaki ba mata da maza da al'umma baki ɗaya ganin cewa wannan harshen sun yi amfani da shi da ta hanya mai kyau?
To dai shawara ta ga mutane shine mu sa harshenmu ya dinga aikata alkhairi, mu dinga yawaita zikiri da salati da istighfari da yawan ambatan Allah.
Haka ne.
Mu guji yin gulma da duk wani abu dai na ɓatanci, mu guji faɗan wani abu mara kyau ga 'yan uwanmu da abokanai da kowa da kowa da muke tare da shi.
Haka ne.
A rage gulma, duk wani dai abu mara kyau a dinga kiyayewa, a yi amfani da harshen nan ta hanya mai kyau.
Haka ne. To Malama Amina, mun gode. Malama Halima, ko kina da shawarwarin da zaki iya ba al'umma baki ɗaya ganin cewa sun yi amfani da harshe ta hanya mai kyau da kuma aikata alkhairi da shi?
Eh to, ina son in tsokaci ne akan iyaye wanda kamar in ba sa ganin laifin 'ya'yansu. Kamar za ki ga uwa ɗanta ya mata rashin kunya ko wani abu, amma sai wai son yaro ya rufe musu ido, ba za su iya musu faɗa ba. Sai su ba su su je har su je waje suna yi, tunda sun yi abu a gida ba a hana su ba. In sun fita waje ai za su ga abu ne mai kyau.
Haka ne.
Saboda in yaro ya yi abu kai mishi faɗa, ka ce mishi abun nan da ka faɗa ba daidai ba ne ba, ko ya yi zagi ko wani abu, duk dai wani abu dai mara kyau da ya yi ka hana shi, ka ɗora shi akan tafarki madaidaici.
Haka ne. Haka ne. To Malama Amina, za mu ɗan koma baya kaɗan mu ɗan yi magana akan kamar da muka yi magana kan tarbiyyar yara. To kina ganin kenan cewa lalacewar tarbiyyar yara da ake samu yanzu yana da alaƙa da harshe na uwa ko kuma da hanyoyi da take bi don ganin cewa bata aikata ayyuka na alkhairi da harshen ta ba yana da tasiri wurin tarbiyyar ƙananan yaranta?
Eh, zai iya yiwuwa ta fannin uwa ne yaro zai lalace. Zai iya yiwuwa kuma ta fannin uwa ne yaro zai tashi cikin hankali ko wani abu.
To ta kamanta ɓangaren uba ko yayi haka?
Kamar
Kamar ta ɓangaren uba?
Eh.
Shin shi abubuwan da yake faɗa ko kuma abubuwan da yake faɗa na alkhairi ko kuma abubuwan da yake aikatawa da harshen shi suna da tasiri wurin tarbiyyar yaran nan?
Eh, suna da tasiri.
To Malama Halima, mun gode. Malama Amina, na dawo gare ki. Wani shawarwari zaki ba al'umma baki ɗaya akan abin da ya shafi harshe da kuma hanyoyin da ya kamata su bi don ganin cewa su aikata ayyukan alkhairi da wannan harshen nasu?
To, shawara dai ita ce shi ba dai abu ƙaramin abu ne mai sauƙi ba a ce mutum ya iya kame harshen shi. Abin ya gaskiya yana da matuƙar wahala, sai an jajirce sannan kuma an yi haƙuri.
Haka ne sosai. Haka ne.
Saboda wani lokacin kana so gulma barin ma mata labarin wance gulma tana cin ka.
Haka dai sosai.
So sai ka koyi ƙoƙarin koyi danne wannan abun. To, ka san dai abin nan kamar yadda 'yar uwa ta faɗa ɗazu, in za ka furta magana ka auna ka ga tana amfani da za ka faɗa yana da amfani ko.
Haka ne.
Ko kuma za a amfana da abin da ka ce. Idan ba za a amfana ba, kawai abin da ya fi shine ka kame bakinka ka yi shiru. In kuma za a amfana, sai ka faɗi da abin da kake so ka faɗa. Sai kuma sauran dai ayyukan ibada da za ka iya yi da harshenka.
Haka ne sosai.
Su zikiri, karatun Kur'ani, aika umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna.
Haka ne
Da kuma dai sauran nau'ikan ibadun da mutum zai iya yi da bakin shi.
To Malama Amina, mun gode sosai. Malama Amina, zan sake dawowa gare ki. Kamar idan mun yi magana kan ayyukan da mutum zai yi na alkhairi da kuma mummuna da zai yi akan harshe. Shin kina ganin shi wannan harshe da mutum yake amfani da shi wurin aikata wa'annan ayyukan, kina ganin cewa wani irin cutarwa, ko kuma bayan ya aikata wannan aiki, shin wani irin cutarwa ne yake mishi shi kan shi?
To in mutum ya aikata mummunan abu da harshen nan nashi, sai daga baya kuma sai mutum ya zo yana nadama abin da ya aikata. Duk mutum ya shiga damuwa, duk kana da na sanin abin da ka aikata, kana da ka sani ai kafin na ce kaza na ya kamata na yi tunani, bai kamata wannan abin da na faɗa wa wance ba, bai kamata na faɗa ba. Duk mutum dai ya shiga damuwa yana nadama.
Haka ne.
To hakan kuma zai iya shafar har lafiyar mutum, ta dalilin haka zai iya shafa. Sannan kuma mutum yana ƙara wa kanshi zunubi ma dai ta haka.
Haka ne.
Ka furta mummunan abu, maybe ka faɗi abu ɓatanci ga wani, wanda hakan kuma kana ƙara wa kanka zunubi ne. Kuma shi irin haka, irin wannan abu, dole sai ka nemi yafiyan mutum in ka faɗa mishi wani abu mummuna.
Haka ne sosai.
Shi Allah baya yafe laifin da kai wa wani.
Haka ne sosai.
Sai dai shi wancan ya yafe maka. So ya kamata dai mutane mu lura da abin da za mu dinga faɗa tsakaninmu.
Kenan dai za mu iya cewa dai duk abin da mutum zai aikata da harshe, kyakkyawan abu ne ko mummunan abu ne, daga ƙarshe zai zo ya yi nadama abin da ya aikata, kuma zai zo ya ga dai abin zai koma a kan shi ne baki ɗaya. To Malama Amina, mun gode.
Eh, haka ne.
Masu kallon mu, da fatar dai kuna bibiyan shirye-shiryen mu, kuna ganin yadda bakin namu suke tattauna mana akan illolin harshe da kuma hanyoyin da ya kamata mutum ya bi don ganin ya aikata aiki na alkhairi da kuma ganin ya guje ma mummunan aiki. Da fatar cewa iyayenmu mata da iyayenmu maza za su lura da harshen su, su san abubuwan da suke faɗa don ganin cewa yaransu sun samu tarbiyya mai kyau, sannan kuma sun samu tsira a nan duniya da kuma lahira. Malama Halima, zan sake dawowa gare ki. Kamar yadda muka yi magana kan cewa bayan mutum ya aikata mummuna abu ko ya aikata kyakkyawan abu da harshe, abun yana komawa a kan shi. Shin bayan abin da Malama Amina ta faɗa kan cewa abin yana dawowa mutum, akwai nadama, bayan ita kina ganin akwai wasu abubuwa da suke faruwa da mutum?
Eh to, wasu ma mutanen in suka faɗa maka mummunan magana ba su san ma sun faɗa ba. Ba sa sani ko abun ya dame ka, ba su damu ba ko abu ya dame ka ko wani, so ba za ma su yi tunanin ko za su yi nadama ba ko wani abu.
Haka ne.
So tsokaci dai gare su, ya kamata dai kawai su dinga yin shiru. In ka san bakinka irin haka ne, baka da zuciyarka, in ka faɗa abu baka san abun, baka damu ko abun zai dami mutum ba ko ba zai dame shi ba, gwara kawai ka yi shiru ka bar abun a zuciyarka.
Haka ne sosai. To Malama Amina, ko me za ki ƙara akan bayan nadama da 'yan uwa suka faɗa?
Eh to, bayan nadama, abin da dai zan iya cewa shine kamar yanzu zamantakewa na unguwa, ka zo ka faɗi wani abin da bai dace ba.
Haka ne.
To abin da dai ka furta ɗin nan zai iya jawowa da har ku zo zumuncin a zo a daina magana, Har yara ma ya zo ya shafe su, zo a daina magana.
Da ke tsakaninku ya watse. Haka ne sosai.
To in ka faɗi dai abu,
Duk abin da dai ka faɗa dai daga ƙarshe dai kanka zai koma.
Faɗa. Zai koma.
Za mu iya cewa dai duk dai abin da ka aikata da wannan harshe, in alkhairi ne, in sharri ne, daidai daga ƙarshe kai dai zai koma mawa baki ɗaya.
Ne duk zai dawo. Tabbas haka ne.
To bayan shi, ko akwai wani abu da zai samu mutum bayan Ya yi amfani da harshen shi wurin aikata alkhairi?
To.
Ko za mu iya cewa dai idan mutum ya yi amfani da harshen shi ya aikata alkhairi, za mu iya cewa abin da zai faru da shi akwai lada, sannan kuma ya aikata abu na gari wanda zai taimaka mishi a duniya shi kuma zai aikata mishi a lahirar shi?
Eh, tabbas. Ba abin da kamar yadda ɗazu a cikin shawarwarin da an muka bayar, harshen zai iya sa mutum ya je abin nan taimaka ko shiga wuta.
Zai shiga aljanna ko kuma ya shiga Haka ne sosai.
In ka aikata su abubuwan dai da ya dace, su salati da sauran dai abubuwan da muka ambata ɗazu, zai iya mutum zai iya shiga aljanna.
To Malama Amina, mun gode. Masu kallon mu, ƙarshen shirin namu kenan na wannan sati, da fatar cewa kun ɗauki shawarwari da kuma shawarwari da bakin namu suka gabatar akan illolin da harshe yake haifarwa da kuma hanyoyi da mutum zai bi don ganin ya aikata alkhairi. Ƙarshen shirin mu kenan na wannan satin. A madadin ni Jamila Muhammad Rabe da na shirya wannan shiri kuma na kawo muku, da bakina da suka taimaka don ganin wannan shiri ya zo muku a kai tsaye, muke cewa mu haɗu a sati mai zuwa. Ma'assalam.